Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama daga unguwar Ƙofar Duka Wuya akan cewa wasu matasa suna shiga su ne musu sata ta dabbobi da kuma ƙwacen wayoyinsu, wanda mun samu ƙorafi ya kai mutane 10. Wannan ce ta sa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Habu A Sadi PSC, ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Gwale, wato SP Nasiru Gusau, wanda Allah ya bamu nasara muka kama wannan matasa guda biyu, kowanne da adai sau, sannan kuma har da wuƙa, wanda za ku ji daga bakin su abubuwan da suke aikatawa. Me sunanka?
Sunana Huzaifa Awal.
Shekarunka nawa?
23.
Wannan wuƙar ta waye?
Wannan wuƙa an same ta a cikin adaidaita sahu.
Ina da sau? To, ba mu labari, da me da me kuke yi?
Eh, muna ɗauka awakai ne kawai da babur ɗin.
Ban gane ɗauka ba, wani irin ɗauka?
Eh, muna sata.
Da ina da ina kuke zuwa kuke sata?
Mun saci ɗaya a Hotoro, ɗaya a Nairobi.
Kai, yaushe aka kamo ka, kuma ina ka je ka aka kamo ka?
Na je Ƙofar Duka Wuya wajen abokina Bashir, zan anso makullin shagonsa.
Yaushe ka je?
Ranar Alhamis.
Ƙarfe nawa?
Ƙarfe 3:30 na dare.
Ƙarfe 3 da dare ka je?
Na.
Ina yake abokin naka? To, alhamdulillahi, bayan mun kama shi da wannan wuƙa da adai sau, tuni muka bazama a wannan daren. Allah ya taimake mu muka kama wannan abokin nasa, dan wannan unguwa da ake zuwa ake musu sace-sace, wanda shi ma sai muka same shi da wannan adai sau na sata, wanda tuni dama an kawo korafin batan wannan adai sau, an sace shi a masallacin Juma'a, wanda za ku ji daga bakinsa irin abubuwan da suke yi. Me sunanka?
Bashir.
Shekarunka nawa?
20.
A wace unguwa kake?
Duka Wuya.
To, ba mu labari, me da me kuke yi?
Awaki muke ɗauka.
Ban gane ɗauka ba.
Muke sata.
To, sannan kuma kuna yin me?
Sai wannan adaidaita sahun da muka ɗauka.
A ina aka ɗauko shi?
A Gadon Ƙaya, masallacin Gadon Ƙaya.
Ba mu labari, yaushe aka ɗauko, da me da me aka ya faru?
Ranar Juma'a ne muka ɗauke shi a masallacin Gadon Ƙaya.
Lokacin ana me?
Sallar Juma'a.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, tuni yanzu kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Habu A Sadi PSC, ya ba da umarni a mai da su babban sashen bincike da ke Bompai domin a faɗaɗa bincike tare da kamowa duk waɗanda in sun saci dabbobin mutane ko a dai sau suke kai musu suke siya. Kuma da zarar an kammala bincike, gaba ɗayansu za a gurfanar da su a gaban kotu. Saboda haka al'umma su kiyaye, mafi yawancin sata da laifuka da ake aikatawa ko fashi ko garkuwa da mutane ana haɗawa da ɗan unguwa ko kuma wanda yake kusa, wanda gashi wannan shi ɗan unguwar ne, da shi aka haɗa baki ya ɗebo wasu baƙi daga wata unguwar suke zuwa suke musu wannan sace-sace da ƙwacen waya da makami har da satar adai sau. Ubangiji Allah ya kare mu.